Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai na Najeriya gaba ɗaya. Na fito ina wannan bidiyon ne da alhini da na irin abubuwan da yake faruwa a yankinmu na Arewa. Gaskiya abubuwan da yake faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba yana faruwa. Kuma muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Duk mutumin da yake Najeriya ya san irin abubuwan da yake faruwa a yankin Arewa, especially Katsina, Sokoto, Zamfara, Niger da kuma shauran gurare da ba a rasa ba. So a wannan lokaci akwai abubuwan da yake faruwa wanda duk wani mai imani ya kamata a ce ya ji rashin daɗi a cikin zuciyansa. Ko da a ce ba 'yan uwanka ba ne ba, ko kuma baka san su ba, ko kuma ba 'yan yankinka ba ne ba, dolen dole in dai da imani a cikin zuciyarka dole za ka ji ba daɗi. Dole za ka ji ba daɗi. Saboda me? Saboda mutane ne, mutane ne. Mutane matafiya, innocent people, sun fito suna tafiya cikin aminci amma an tare su, an zo an ƙone su. How comes, Mr. President, ka duba irin wannan abubuwan da yake faruwa. Mutum 40 da wani abu a ce an ƙone su ƙurmus. Iya abin da za ka iya fitowa ka gaya mutanen ka shine Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai. Menene Allah wadai? Mr. President, fitowa za ka yi ka ɗau mataki, ka ɗau mataki, ka yi koyi da irin shugabanni waɗanda suke kusa da kai. Kaman shugaban ƙasar ina ne na manta, wanda ya mutu aka naɗa ɗansa. Da kuma wannan prime minister na kwanan nan kwanan nan wanda ya je jeji ran nan aka naga ina ganin labarin an ce ya dawo. So Mr. President, ba za ka zauna a villa kana shan daɗi, kana shan AC, kana cin nama, kana wadaƙa, kana jin daɗi ba, kana dariya, kana fara'a, ana kawo maka abubuwan da gaskiya ne ba gaskiya ba ne ba, ana kawo maka kana ɗauka. Ya kamata a ce irin wannan abubuwan idan ka gani ka bibiye shi, kar kai wasa a kansa, domin rayukan al'umma ba abun wasa ba ne ba. Ba abun wasa ba ne ba at all. Ba abun wasa ba ne ba. Saboda me? Saboda kai ka ɗaukan mana alƙawari cewa me idan ka hau insha Allahu wannan abun zai kauce. Kuma muna da yaƙini ne ya saka muka zaɓe ka a na ɗaya, sannan muka dawo a na biyu ma muka ƙara zaɓar ka a yaƙinin cewa me idan ka zo ni insha Allahu wannan koke namu zai wuce. To Mr. President, muna wannan abu ne ba za mu fito mu zage ka ko mu ci ma mutunci ko kuma mu ciwo wasu shugabanni mutunci ba. Muna wannan abun ne domin me? Domin a zo a ɗauki matakin da ya dace. A ɗauki matakin da ya dace. Arewa tana cikin matsala. Arewa tana cikin matsala. Mr. President, na dawo gare ku malamanmu wa'anda muke bin ku sau da ƙafa. Ba wai ku zauna a kan mumbari kuke a masallacin Juma'a kuke magana cewa me ya kamata mutane su gyara halayensu ko kuma menene. Ya kamata ku fito ku gaya shugabanni gaskiyar abin da yake wakana. Ku ne na kusa da mu, ku ne na kusa da mu. Ya kamata ku fito ku gaya shugabanni gaskiya da gaskiya. Ya kamata ku fito ku gaya musu. Ku yi tattaki, ba wai ku zauna akan mumbari kuke gaya mana mu talakawa ba, ba mu za mu ɗau action ɗin nan ba. Ku ya kamata a ce ku fito ku je ku samu wa'anda kuke gani ya wa haƙƙin kwantar da tarzoman nan ko kuma kare haƙƙin al'umma yana wuyansu, ku je na har ofis nasu ku same su ku gaya musu, ku gaya musu gaskiyar abin da yake wakana. Muna ganin idan aka yi haka insha Allahu za a samu abin da ya za a samu biyan buƙata. To da haka ka ne?